Na farko da Shehu Ibrahim ya fara amfani da shi shine ya kashe ma mutane nafsu. Ya zama da mutane babu nafsu, saboda dama ita nafsu Qur'ani ya gaya mana al'amaratu bisu'i ne. Ita kullum umarni take da aikata munanan ayyuka. To idan ka kashe nafsunka sai ya zama shikenan zuciyanka ta zama tsarkakakkiya. Idan zuciyanka ta zama tsarkakakkiya, ba wani abu na duniya da zai ruɗe ka. Abin da za ka yi kawai shine ka dinga bauta wa Allah a bisa yadda yake buƙata, yadda yake so. Ya zama kullum tunaninka ya za ka yi ka bauta wa Allah, ya za ka yi ka ɗaukaka martaba da daraja na manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda ita nafsu wato kashe ta yana da wahala. Qur'ani ya ba mu matakai daban-daban daban-daban daban na nafsu. Wanda waɗannan matakai na nafsun nan idan ba ka taka su ba to sai a samu matsala. Duk mutumin da ya zo duniya yawanci yakan zo da nafsun tana matakin farko ne. Matakin farko na nafsu kuwa ita ne al'ammaratu bisu'i. Ita kullum umarni take ka aikata sabo. Za ta ga mota ta ce ina ma wancan motan naka ne, da kai ne a wancan motan, sai ta sa maka son motan nan har ka zo ka manta da soyayyan Allah, ka manta da soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ta ga abu wani lokaci ta riya maka kai zina, ta riya maka ka shagiya, ta riya maka kai sata, ta riya maka ka zalunci ni ko ka cuce ni. To da haka tana buƙatan sai ka ɗauke ta daga wannan mataki na farkon, ka baro ta daga wannan nafsul amaratu bisu'in ta hau aƙalla ko da aji na biyu. Menene aji na biyu? Aji na biyu shine wato ta koma nafsul lawama. Ya za a yi ta koma nafsul lawama? Qur'ani ya ba mu labari yana cewa ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Ita zuciya tana natsuwa ne da zikirin Allah. Idan aka baka azkarai kullun kana yi, yawaita istighfari, yawaita salatin annabi, yawaita la ilaha illallah, yawaita karatun Qur'ani, to sai ta goge maka nafsun, ta gurzo ta, sai ta tashi daga nafsul ammaratu bisu'i sai ta komo nafsul lawama. Idan ta komo nafsul lawaman nan, to ta dan gusa ne kaɗan daga da kullun tana umurtanka da kayi sabo, kayi sabo, kayi sabo. To sai ta zo yanzu tana zargin kanta. In ta yi sabon sai ta dinga tunani, me yasa na aikata wannan abin? Da na sani da ban aikata ba. To amma ba zai hana an jima ta aikata ba. To har yanzu to ana ƙoƙari an samu dan matsawa kaɗan, ƙara ta da ita daga wannan nafsul lawamin, ana so ta koma nafsul mulhama. To sai ka ƙara jajircewa a cikin wannan askare da kake yin nan, da yawan nafilfili musamman da daddare, da yawan sadakoki, da yawan girmama manya, da yawan biyayya ga duk wanda ka san yake gaba da kai. To sai ka tasar da ita daga nan sai ta koma nafsul mulhama. Menene nafsul mulhama? Sai zama duk abin da za ta aikata sai ta sami ilhama daga Allah, tana tunani to wannan abin da zan aikata mai kyau ne ko mara kyau ne, sai ta tantance sannan ta aikata. Amma duk da haka wata ranar za ta aikata mara kyan, amma mai kyan ya fi yawa. To har yanzu shi tafiya cikin Allah ba a so mutum ya tsaya. Kafa bil mar'i aran an tarahu min ash-sha'anir rafi'i ila al-khidadi. Babban aibi ne ga mutum ka gan shi yana ɗaukaka a hanya ta farki ta Allah, kuma sai ka ga ya fara yin ƙasa ƙasa. Wannan babban aibi ne, aibi ne babba. To da haka ba a so a tsaya, kar ka ga ta zo wannan ka ce bari in tsaya. Ana so ka ƙara zage dantse a cikin abubuwan da kake soyayyar manzon Allah ƙara, girman manzon Allah, salatin manzon Allah ƙara, ninninka da yawa. Daga nan sai ta tashi ga nafsul mulhama sai ta koma nafsul mutma'inna. To idan ta koma nafsul mutma'inna ta hau babban martaba, babban matsayi. Kuma yawan zikirin Allah shi ke kai ta wannan matsayin. Shine ma'anan ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da zikirin Allah ne zuciya take kaiwa matsayi na nafsul mutma'inna. Idan zuciya ta kai wannan matakin sai Allah ya ce to kin zo inda nake so. Daga nan ta kai matakin da Allah zai yi magana da ita. Sai ka ji Allah yana cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. Ke wannan nafsu da kika zo mataki na nafsul mutma'inna, to dawo wajen ubangijinki. Allah ya karɓe ki kenan. Dawo, Allah ya yarda da ke, zaki iya zama da Allah, Allah ya yarda da ke. To kuma da zaran an kai wannan matakin to an gama wahala. Don tana komawa ga Allah sai ta zama radiyatan, sai ta zama mardiya. Ma'anar radiyatan daga nan sai ya zama duk abin da Allah ya hukunta ta yarda da shi, duk abin da Allah ya hana ba za ta taɓa aikatawa ba, duk abin da ya same ta ko na tsanani ko na farin ciki to ta yarda da shi. To kuma sai ta zama radiya. Tana zama radiyatan sai ta zama mardiya. Ma'anar mardiya ita kuma Allah ya yarda da ita. Da zaran Allah ya yarda da nafsu shikenan, da ka daga hannu ka ce Allah ya kaza sai yayi, da ka daga hannu ka ce Allah hana kaza sai ya ki. Shine hadisi ingantacce ya zo mana da shi a cikin Sahih Bukhari, inda Allah yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi.
Bawa na bai taɓa neman kusanta gare ni da abin da na fi so fiye da dinga abin da na farlanta masa ba. Sai ya ci gaba hadisin ya ce, sai ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi, matukan bawa na ya taqarraba ilayya bin nawafil khairi, yana neman kusanci gare ni da nafilfili na alkhairi, to zai kai matakin da hatta uhibbu, sai na so shi, zan so shi, inji Allah. Yace idan na so shi, to kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi, sai in zama ni ne jinsa da yake ji da shi, wa basaruhu allazi yabsuru bihi, sai in zama ni ne ganinsa da yake gani da shi, wa yaduhu allati yabdishu biha, sai in zama ni ne hannunsa da yake rikon abu da shi, wa rijluhu allati yamshi biha, sai in zama ni ne kafarsa da yake tafiya da ita, in ji Allah fa. To Allah ya ce idan na zama duka waɗannan, wala in sa'alani la'udiyannahu, ya ce da ya roƙe ni wallahi sai in bashi, wala in ista'azani law izannahu, da ya nemi tsari na sai in tsare shi. To wannan matakin idan nafsu ta kai nafsul mutmainna, ta kai radiyatan mardiya, to ta kai wannan matakin kenan, ta kai wannan matakin kenan. Kana cewa Allah yi kaza zai yi, kana cewa kada Allah ya kaza Allah ba zai yi ba. Allah ta yarda da Allah, Allah ma ya yarda da ita. Qur'ani yana gaya mana wa ridwanillahi akbar, yardan Allah shine mafi girma, shine mafi girma. To daga nan nafsun ta kai nan, to abin da ya rage mata sai ta zama kuma nafsul kamila, wanda nafsul kamila an fi samun ta annabawa. In ta zama nafsul kamila ba za ta taɓa aikata sabo ba, duk abin da za ta yi zai zama ba sabo ba ne, biyayya wa Allah ne. To shi Ibrahim abin da ya ƙoƙari abu na farko kenan, duk almajiransa da mabiyansa da mutanen garinsa da duk wanda yake tare da shi ya kashe musu nafsu. Nafsun an kashe ta bare ta umarni da aikata munanan, da haka babu nafsu tare da su. Duk yadda suke za su tsoron Allah. Shi yasa yana daga cikin sharaɗi na karɓan ɗariƙa, in ka zo za a gaya maka ka zama mai tsoron Allah a ɓoye da sarari. Ka zama mai tsoron Allah a ɓoye da sarari. Duk inda kake ka sani Allah yana tare da kai, yana kallon ka, yana kallon abin da kake yi kuma yana kiyayewa. To wannan abin da shi Ibrahim ya fara kenan, duk ya kashe musu nafsu. Dan da ya kashe musu nafsu ma, abin da zai baka mamaki, shi Umar Taura da aka tura shi garin Kusa, tunda nan ne asalin garin ɗariƙan, sai ya tara almajiransa gaba ɗaya. Saboda da ya je ya fara karatu, aka ji madadi na Maulana Shehul Islam daga bakinsa, kankace kwabo sai ya tara almajirai, aka dinga zuwa, ya tara muridai da yawa. Da ya ga muridai sun taru, wata sai ya tara su duka. Da ya tara su duka sai ya dunkula hannu aka yi ce, kun ga waɗannan mutum biyar, ya ce ba su tare da ni, ba zan zauna da su ba a cikin ku. Almajirai aka shiru, ana jira ji to wasu irin mutane ne guda biyar wanda shehu ba zai zauna da su ba. Ya ce na farko, rajulun yaz'amu anni shekhahu wa huwa muridi. Ya ce duk mutumin da yake kallo na a matsayin ni shehinsa ne, shi muridi na ne. Ya ce to la usakinu huna, ya ce ba zan zauna da shi a nan ba, bal yarju ila shehi fi Madina, ya koma wajen shehunsa a Madina. Shehu Ibrahim kenan. Kaga shi babba ne, ya kai duk matakin da ake buƙata, amma yana nuna musu ni ba komai ba ne, Shehu Ibrahim shine komai. Da haka ni da ku ɗin nan ku ɗauka ni abokin karatunku ne, ni abokin tattaunawanku ne, da ni da ku shehu mu Shehu Ibrahim ne, ni ba shehin kowa ba ne, Shehu Ibrahim ne. To wannan shine koyarwar ɗariƙa. Zaka Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin Ruhul Adabi, yana cewa wa ardi shaykhaka walau abkaka lakinnahu lil khairi qad hadaka. Yana cewa la taltafil li ghairihi fil alami wa kun kama law kana duna alami. Shehinka kar ka waiwaya ka kalli waninsa a duniya, ka ɗauka kamar duk duniya ba kowa ne sai shi, shi kaɗai kake kallo. Kanka ma kar ka ga kanka,